To fa wata sabuwa. Yanzu yanzu wata budurwa ta tafka rashin imani bayan Allah ya mata arziki, amma kuma a ƙarshe ta wulaƙanta iyayenta. Ita dai wannan budurwa tun kafin ta yi aure lallai take da tarin dukiya, daga ƙarshe kuma har Allah ya sa ta riga ta yi aure. To amma kuma bayan ta yi aure mahaifinsu ya riga ya rasu, inda ya bar mahaifiyarta tare da sauran ƙannenta a gidan haya. Ita kuma wannan budurwa mai tarin dukiya wacce yanzu take a matsayin matar aure, to daga nan kuma tana da gidaje wanda take sa haya. To inda kuma inda suke zaune dama gidan haya ne inda mahaifinsu ya mutu ya bar su. Daga nan lalle sai mahaifiyarta ta ce to lalle ta bata gida ɗaya wanda za ta dinga zama tare da ita da 'yan ƙannenta. Sai wannan budurwa ta ce ita lalle fa ba za ta yi haka ba, sai dai ta ba mahaifiyar nan haya. Inda mahaifiyar ta ce to ta yarda za ta dinga biyan haya, inda suka yi ciniki. Duk shekara ita wannan mahaifiya za ta dinga ba da 100,000, haka kuma take biya. Inda kuma a ƙarshe wannan shekarar sai ta zo ma mahaifiyar ba ta samu kuɗi wanda za ta iya biyan wannan haya ba, amma dai ta samu 70,000, inda ta ba wannan ‘ya ta ce to lallai kafin ta samu ciko. Amma sai wannan ‘yan nata ta botsare, inda a ƙarshe ta wulaƙanta mahaifiyarta kamar yadda kuke gani, da ita da ‘ya'yanta ga su nan duka ta koro su inda suka fito waje, wanda yanzu haka suna kwana ne a waje cikin wannan sanyi, inda ba su da kuɗin da za su biya haya. Sannan inda suke zama haya gidan ‘ya'yarta ita kuma ta wulaƙanta su, ta nuna kwata-kwata ita ba ta san darajar su ba. Da dalilin kenan mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta inda suka ɗauke su a faifan bidiyo, inda lallai suka ce a yaɗa wannan bidiyo kowa ya gani, wanda yake da yadda zai yi ya taimaki wayannan mutane, ko dai ya taimaka musu da gurin zama na dindindin, ko kuma a'a ya sai musu gida, ko kuma ya taimaka musu da wani jari dai wanda za su kama sana'a domin su dogara da kansu. Tunda dama kamar yadda Hausawa suke cewa naka shi ke ba da kai, to wannan maganar gaskiya ne. Yau dai gashi yadda ta haifa daga cikinta, maimakon a ce ‘yarta ta mata rana, wanda kuma irin wannan lokacin ne dama ɗanka yake maka amfani 100%. Lokacin da aka ce kai ka shiga halin babu, to shi kuma idan Allah ya hore mishi sai ya bajinta domin ya taimake ka a wannan lokaci, domin duk abin da ɗanka zai maka to lallai ba zai taɓa biyan ka ba har abada, sai dai kyautatawa tsakanin ɗa da uba. To amma kuma ita wannan budurwa kwata-kwata bata kyautata ma iyayenta ba, musamman kuma mahaifiya. Dama ana gani ita ta fi shan wahala fiye da uba, ta yadda za ka ga shi mai gida idan gida ya rikice mishi ya ga ba yadda zai riƙe irin wannan iyalai, a ƙarshe zai haɗa ina shi ina shi ya bar gari, inda zai gudu ya bar mahaifiya wannan 'ya'ya. Ita ko mahaifiya duk ya rintsi ba ta taɓa guduwa ba. Ko 'ya'yan nan sun kai dubu, haka nan za ta haƙura, duk ma yadda za ta yi haka nan za ta yi da su, amma ba ta taɓa tafiya ta ba su ba. To amma dai yau ikon Allah kuma ita gashi ta haifi yarinya ta zamani wacce ta haife ta, amma kuma bata haifi halinta ba. A ƙarshe ita gashi irin lalle Allah ya mata tarin dukiya wanda ana hange duk wanda Allah ya ma dukiya irin na wannan budurwa, to ana ganin lalle iyayenta za su huta sannan za su ji daɗi. To ashe kuma wannan dukiya ba dukiya ce mai albarka ba wacce mutane za su amfana, tunda kaga iyayenta ba su amfani wannan dukiya ba, to ni ina ganin ko 'ya'yan da ta haifa ba su taɓa amfanar wannan dukiya ba. Sannan kuma abin duniya yanzu ya riga ya rufe mata ido, to amma akwai da idon ta zai buɗe idan Allah ya ga dama. Tun a duniya wannan arzikin da ya bata zai iya ƙarewa, domin kamar yadda malaman addini suke cewa duk wani abin da Allah zai baka faɗin duniyar nan jarabawa ne domin ya ga yadda za ka yi. Idan ka yi abu mai kyau to ruwanka, in ma ka ƙi mai kyau ruwanka. Tunda dai yanzu wannan cin mutunci da ta yi mahaifiyarta lalle duk wanda ya ga wannan faifan bidiyo abin ba zai mishi daɗi ba, tunda ya san lalle iyaye ba abin wasa ne ba. Lalle ko da wani lokaci malaman addini sukan fito su karanta Alƙur'ani mai girma, sukan ce lalle sukan jawo aya inda suke cewa lalle ko da wani lokaci an ce ka bi Allah ka bi manzansa, sannan kuma ka bi uwa ka bi uba, amma kuma ba a ce lalle su iyaye su bi ɗaɗawa. To amma kuma ita gashi wannan ya kwata kwata bata bi iyayenta ba, in ban da rashin mutunci ba abin da ta shuka musu. To yawa wannan ƙasar tamu Najeriya kana gani kayi abin ƙwarai ma, shin ya ƙarshen ka ya cika? To barantana kuma kai abu mai muni irin wannan wanda duk wanda ya gani sai dai ya zage ka, In dai kana da rai dama aka ce zaka sha kallo, kuma duk abin da baka taɓa tunanin zai faru ba, in dai kana yawo ka zo ƙasar nan tamu Najeriya, to za ka ga ya riga ya faru. Domin dama a ƙasar nan tamu Najeriya ne za ka ga mutum ya ɗauki makami ya hau iyayen shi da duka, a ƙarshe ya halaka su. Domin idan ba ku manta ba, kwanan nan wani abu ya faru a jihar Kano lalle, inda wani matashi ya yunƙuri shi ma zai kashe mahaifiyarsa da bindiga. To amma kuma ikon Allah, kafin ya samu nasarar kashe ta, ta samu ta kira jami'an tsaro, inda a ƙarshe jami'an tsaro suka cafke shi, wanda shi ma lalle da jami'an tsaro ba su zo ba, a ƙarshe zai iya halaka mahaifiyarsa. To ita kanta yanzu wannan budurwa, inda za ta samu dama, wannan iyayen nata lalle za ta iya kashe su. To amma dai tunda wannan faifan bidiyo yanzu ya riga ya shiga duniya, jama'a da dama sun gani, to lalle za ka ga kamar yadda ake faɗa, na Allah bai ƙarewa, za a yi samun wanda za su fito su taimaki wannan baiwa Allah, tunda dai ita yadda ta haifa haihuwanta bai mata amfani ba kwata-kwata, tunda gashi yanzu ta kasa taimakon mahaifiyarta. Ita dama dukiya ko da wani lokaci idan ka same shi, in son samu ne ka taimaki kanka da kai da iyalanka, sannan kuma ka taimaki iyayenka da kuma duk ƴan uwanka. Ita yanzu wannan gashi mahaifiyarta ma ba ta taimake ta ba, to ni ina gani babu magana wata taimako su ƴan uwanta ko kuma wani abu mai kama da wannan, tunda dai dama a zahiri kamar yadda Hausawa suke cewa lalle din Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. To ita dai wannan gashi yanzu an riga an gane kyau lalle kwata kwata ita ba za ta yi kyau ba, kuma karkenta lalle yanzu an gani farkon farkonta mai kyau ne, to amma kuma ana gani karkenta ba zai kyau ba, domin lalle da matuƙar wahala lalle ka wulaƙanta iyayenka sannan kuma kai ka samu abin da kake so a duniya yana da matuƙar wahala, saboda dan wani abu da ka samu na rufin asiri na nan duniya, wanda kuma duk wanda ka gan shi dama haka aka haife shi ba komai, sannan kuma duk da zai mutu ya koma ga Allah, haka nan zai koma sun gobe bai da komai. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Gaya mini, ita mai wannan gidan da ta kore ku haya, ke kika haife ta? Ke kika tsuguna kika haife ta? Kuma ta wulaƙanta ki akan abin duniya. Mai amfanin samun arzikin? Babu arzikin da zaka samu a duniya ka wulaƙanta 'yan uwanka. Kun gan su, wa'innan duka yaranta ne gaba ɗayansu. Ga su a nan titi ta bar su, ta ce su kwashe gidan, su kwashe kayan su, su bar gida, ita ta tsuguna ta haife su. Al'umma na kun saba taimako. Wannan aiki ba yau muke yin shi ba, kuma ba yau ba kuke ganin al'umma kuna jin kansu ba. A yau ma mun kawo muku wannan. Ni abin da ya bani fa mamaki, tun aikin da nake yi ban taba jin inda ɗiya take da dukiya ta.
Ɗiyata da na tsugunna na haifa, na ɗauki cikinta wata 9, ita ce ta mani wannan tozarcin, ta wulaƙanta ni saboda kuɗin haya. Ina biyan ₦100,000 saboda ta arziki, ni na ba ta ilimi, na shayar da ita, na mata komi. Yanzu ta yi arziki, ta yi gidan kanta. Muka zo muka shiga haya cikin gida, muke biyan ₦100,000 duk shekara. To wannan shekara sai babu kuɗi, muka biya 70,000, sai ta ce sai mun fita mun bar mata gida. Kun gan mu nan a titi, al'ummar Annabi, ku yi kallo ku gani. Nan muke kwana, nan muke komi a titin wannan, saboda ta yi arziki yanzu ta guje ni. Jama'ar Annabi, ku taimaka mini, a taimaka mini a gani, jini na ta guje ni. Na ɗau cikinta wata 9, na ba ta ilimi, na mata komi, na shayar da ita, na ciyar da ita. Yanzu ta yi arziki ta guje ni. Al'ummar Annabi, ku kalla inda nake kwana da ni da ƙananan yara, kada ƙaramin yaro wanda uwar ta samu matsala a gidan miji muke tare da ita. Ga yana yanzu haka har da wanda suke mura, sanyi ya kama su, muryarsu ko fitowa ba ta yi saboda sanyi ya kama su.
Gaskiya idan har ba za mu gyara halayyarmu ba na duniya, ba za mu zauna lafiya ba. A wannan satin aka ci karo da wasu da suka yi ta'addancin ma yara ƙanana da mahaifiyarsu. Yau kuma ga wani ta'addanci da ɗiya za ta yi ma mahaifiyarta tare da 'yan uwanta. Me ta'addanci? Ban taɓa ji ba ko a tarihi a inda aka ce ya Allah ya mata arziki ta yi gidan kanta, ta kori mahaifiyarta tare da 'yan uwanta sakamakon ba a bata kuɗin hayar wannan shekarar ba. Labarin da zan baku shine, kun ga wannan gida da na haska muku?
Wallahi gidan wata baiwar Allah ne wadda ta mallaki gidan, ta saka uwarta haya, tana biyan ta duk shekara. Shekara ya zagayo bata biya ta kuɗin haya ba, ta ce sai dai a tashi a bar mata gidan. Ba wai fa gidan kuɗin haya ne ba su biya ba, a'a, gidan nan suna biyan naira 100,000 duk shekara, haka suke biya yatta ta 100,000. A wannan shekara sai kuɗin ba su kai ba, suna da naira 70,000. Sai suka bata 70,000 ɗin, suka ce don Allah ta yi haƙuri ta ba su sati 2, in Allah ya yarda za ta cika musu cikon naira 30,000 ɗin. Wallahi ta ce ita bata yadda ba, ƙarshe ma ba ta son kuɗin, gidan take so a bata. Su kuma ba su sanya za su yi da rayuwansu ba. Gidan nan fa ina baku labari, ba wai 'yan haya ba ne suka kore su ba, a'a, gidan ɗiyarta ce, ita ta tsuguna ta haifi 'yar, kuma ƙarshe 'yar ta ce ita su fita su bar gidan, gashi ba su da hali. A wannan wuri da kuka ga na ɗauke su, a nan suke rayuwa. Wallahi wannan abu ya ɗaga min hankali. Gidan haya, an kori mutane ma a gidan haya, ana ganin laifin waɗanda suka kori mutane, wai a ce yau ɗiya ta kori mahaifiyarta a gidan haya? Gaskiya idan har ba za mu gyara halayyarmu ba na duniya, ba za mu zauna lafiya ba. A wannan satin aka ci karo da wasu da suka yi ta'addancin ma yara ƙanana da mahaifiyarsu. Yau kuma ga wani ta'addanci da ɗiya za ta yi ma mahaifiyarta tare da 'yan uwanta. Me ta'addanci? Ban taɓa ji ba ko a tarihi a inda aka ce ya Allah ya mata arziki ta yi gidan kanta, ta kori mahaifiyarta tare da 'yan uwanta sakamakon ba a bata kuɗin hayar wannan shekarar ba. Labarin da zan baku shine, kun ga wannan gida da na haska muku? Wallahi gidan wata baiwar Allah ne wadda ta mallaki gidan, ta saka uwarta haya, tana biyan ta duk shekara. Shekara ya zagayo bata biya ta kuɗin haya ba, ta ce sai dai a tashi a bar mata gidan. Ba wai fa gidan kuɗin haya ne ba su biya ba, a'a, gidan nan suna biyan naira 100,000 duk shekara, haka suke biya yatta ta 100,000. A wannan shekara sai kuɗin ba su kai ba, suna da naira 70,000. Sai suka bata 70,000 ɗin, suka ce don Allah ta yi haƙuri ta ba su sati 2, in Allah ya yarda za ta cika musu cikon naira 30,000 ɗin. Wallahi ta ce ita bata yadda ba, ƙarshe ma ba ta son kuɗin, gidan take so a bata. Su kuma ba su sanya za su yi da rayuwansu ba. Gidan nan fa ina baku labari, ba wai 'yan haya ba ne suka kore su ba, a'a, gidan ɗiyarta ce, ita ta tsuguna ta haifi 'yar, kuma ƙarshe 'yar ta ce ita su fita su bar gidan, gashi ba su da hali. A wannan wuri da kuka ga na ɗauke su, a nan suke rayuwa. Wallahi wannan abu ya ɗaga min hankali. Gidan haya, an kori mutane ma a gidan haya, ana ganin laifin waɗanda suka kori mutane, wai a ce yau ɗiya ta kori mahaifiyarta a gidan haya?